Nau'in gaisuwar da ya fi kowanne shine ma warada bihi shar'u, shine abin da shari'a ta zo da shi. Min salami ibtida'an, ka fare wa mutum sallama. Yawwa, a ce ka haɗu da ɗan uwanka musulmi, kai za ka fare masa sallama, to wannan ita ce mafi girma. Na farko, shari'ar musulunci ta zo da sallama ne, ko ba ina wuni ina kwana ba, yawwa, ba hayyakallah ba. Abinda ta zo da shi shine assalamu alaikum. Wannan shine, to ka zo da wannan lafazin da shari'a ta zo da shi. Kun ga har umarni Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi daga cikin abin da sai da shi a shiga aljanna. Ba za ku shiga aljanna ba sai kun yi imani, ko ba za ku yi imani ba har sai kun yi mai, sai kun so juna. Yawwa, menene zan gaya muku da zai taimaka muku wajen son juna? Afshu salama bainakum, ku yaɗa sallama a tsakaninku. Mece ce sallama nan kuma? Faɗin assalamu alaikum. Me ake nufi da assalamu alaikum? In ka haɗu da ɗan uwanka ka ce assalamu alaikum, ba assalamu alaikum ba, ko ya ake faɗi? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Karka ce salama alaikum kamar da ake faɗi haka a Hausance, ba haka ba ne. Assalamu alaikum tun da larabci ne, kun ga tun da lafazi ne na shari'a. Yanzu idan kana sallah, Allahu akbar, ma'ananta Allah shine mafi girma. In ka ce za ka yi sallah sai ka zo ka kai alwala ka kalli alƙibla sai ka ce Allah shine mafi girma, to baka da sallah. Domin me? Baka yi amfani da lafazin da shari'a ta zo da shi ba. To shi ma wannan in za ka gaida mutum, akwai gaisuwa ta al'ada da aka saba, to kafinta ka fara da sallama, to kuma tunda da larabci ake yin ta, to ba da Hausa za ka yi ta ba, ka yi ta da larabci gyararre, assalamu alaikum. Yawwa, ka ƙara da wa rahmatullah, ka ƙara da wa barakatuhu. An gane? Yawwa. To mafi nau'i, mafi girma, mafi.